Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da mummunan farmaki, hari wanda Rasha ta kai akan wata babbar supermarket mai suna The Epicentry Market, wacce take a ainihin wato birnin Kharkiv da ke arewacin Ukraine. Birnin Kharkiv shine birni na biyu mafi girma na Ukraine wanda yake da dogon tarihi a cikin ƙasar, kuma yana kunshe da manya-manyan kadarori na gwamnatin ƙasar. A birnin Kharkiv yana wato ko arewa maso gabashi na wannan birni, kuma yana iyaka da Rasha, ma'ana dai yayi kusa da Rasha sosai da sosai. A cikin waɗannan kwanakin Rasha ta tsananta kai har-hare akan wannan birni, wanda gabanin wannan hari da ta kai akan wannan supermarket, yan kwanaki da suka wuce Rasha ta kai hari a birnin Kharkiv ɗin, inda aka halaka kimanin mutum 7 tare da raunata wasu gami da neman wasu a rasa. To kuma dai a jiya rahotanni sun shahara cewa Rasha ta kai mummunan farmaki akan wata katuwar supermarket mafi girma a wannan yanki, wacce shi da kansa Zelensky, a shugaban ƙasar Ukraine, ya ce wannan supermarket ɗin tana iya cin kimanin mutum 200. To a wannan farmaki da Rasha ta kai da wasu bama-bamai waɗanda suka tashi a gun suka haddasa gobara, ta yi sanadiyar mutuwar mutum 14. A jiya an ce mutum 2 tare da raunata mutum 35. To a yau kuma cewa ake an kashe kimanin mutum 14 tare da raunata wato sama da mutum 40. A taƙaice dai adadin karuwa yake, wata Allah adadin waɗanda suka ji rauni ta iya yiwuwa an rage adadin da aka ce 35. To kuma duba da kasancewar adadin waɗanda ke mutuwa na karuwa, sai aka fito aka faɗi gaskiyar lamari, aka ƙara adadin waɗanda suka ji rauni. Amma waɗanda suke mutuwa su dama adadin su ya riga ya takaitu da akan 2, kuma yanzu yake ta karuwa saboda wato ko mutuwa da marasa lafiya suke yi. Wannan dalilin yasa wataƙila aka buɗe cewa adadin waɗanda aka raunata ya haura mutum 40, waɗanda aka kashe yanzu adadin su ya tafi kimanin mutum 14. Ba shakka hari ne wanda bai wa Ukraine daɗi ba. Bari mu kalli wani ɓangare na hotuna da 'yan bidiyoyi na yadda wannan abu ya kasance da yadda ma'aikatan kwana-kwana ke ƙoƙarin kashe gobara wacce ta tashi a wannan supermarket.
Wannan ita ce supermarket ɗin gabanin Rasha ta kai wancan farmaki a kanta. Hakika ba karama ba ce, ku duba irin manyan motoci da aka faka a gaban wannan supermarket. Sama da mutum 200 suna iya shiga cikinta kamar da Zelensky ya ambata. Nan kuma ita ce bayan an kawo wannan farmaki, ku duba yadda ta yi baƙi ƙirin, ko ina ya turnike da hayaƙi. Sannan wasu sassa na supermarket ɗin ya rushe kamar da kuke gani, kai ka ce sabon gini ne aka banka wuta. Kuma ga dukkan alamu wannan ɓannar ta shafi sauran gurare da ke makwabtaka da wannan supermarket. Mutane kenan maza da mata waɗanda suka zo wannan supermarket, wannan mummunan hari ya ritsa da su. Sai dai waɗannan masu gudun su ne waɗanda suka haye suka sha, wato harin bam ɗin bai shafe su ba. Amma waɗanda ke ciki da guraren da bam ɗin ya rusau, a nan ne aka sami adadin kimanin mutum 14 suka mutu da sama da mutum 40 waɗanda aka raunata. Hakika wannan yana nuna maka yaƙi duka dai ba alheri ba ne. Duk masu fatan yaƙi sun jahilci menene yaƙi. Yaƙi baya barin kasuwanni, baya barin asibitoci, baya barin balle makarantu. Yaƙi yana hana kowace irin walwala da kowane irin jin daɗi. Hakika masu hikima sun yi gaskiya da suka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Керовані авіаційні.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, har wannan hari na Rasha ya tasiri akan Ukraine, kuma har ta kai shi kansa Zelensky ya fito a fusace yana magana, inda ya siffanta Rasha da hauka, ya siffanta Putin da hauka, inda ya ce wannan harin dalili ne akan cewa Rasha ta haukace, kuma mahaukaci irin Putin shine zai kai farmaki na hari na ta'addanci ta irin wannan hanya ɗin. To kaga kenan wannan harin ba ƙaramin taɓa Ukraine ya ba, tare da cewa su ma suna kai har-har a wasu yankuna wanda Rasha ta mamaye, suna kaiwa kan wasu daga cikin sojojinsu da suka sansani a yankunan su. Da haka ne ma suke kirarin sun karɓo wasu yankuna daga cikin guraren da Rasha ta mamaye, wanda an ce zuwa yanzu Rasha ta mamaye sama da kaso 18 cikin 100, daidai da abin da aka faɗa na ainihin wato ko biranen Ukraine. Birni mafi girma wanda ta ƙwace, wanda har yanzu yana wa Ukraine ciwo da ƙasashen Turai, shine birnin Crimea, wanda Rasha ta mamaye shi tun a shekara ta 2014, wanda shine sanadi mafi girma na ƙulla yaƙe-yaƙe tsakanin Ukraine da Rasha, idan ka ɗauki ɓangaren Ukraine na ta haɗe da ƙungiyar tsaro ta NATO. Ba ga haka, zuwa yanzu akwai mutanen da aka neme su aka rasa, ba a san ina suke ba, kamar yadda hakimin garin ya faɗa, ya ce akwai wani adadi na mutane wanda yanzu ba a san ina suke ba, wanda hakan tsantsar ta'addanci ne wanda Rasha ta aikata. Haka zalika Zelensky ya fito ya nemi tallafi da ƙasashen Turai, cewa yana buƙatar ƙarin tallafi na tsaro na iska, haka zalika ainihin tallafi na makamai da sauran abubuwa waɗanda zai kare kansa daga har-haren Rasha. A wannan hari ya zo ne bayan wato ko wani zama na musamman da ministoci na kuɗi na ƙungiyoyin G7 suka yi. Kowa riga san cewa ƙasashen G7 ƙasashe guda bakwai ne da suka haɗa da Amerika da Ingila da Faransa da Italy da Germany da Spain da ainihin ƙasar Canada. Waɗannan ƙasashe sun cure sun sa kansu suna G7 domin tunkarar matsalar tattalin arziki. To ministocin kuɗi na waɗannan ƙasashe na Turai sun yi zama na musamman a ƙasar Italy, inda suka tattauna akan wani ƙuduri na musamman, shine ƙudurin wato amfani da ribar da aka samu daga wato kadarorin Rasha waɗanda aka daskarar da su a ƙasashen Turai waɗanda ke cikin bankuna na yammacin Turai. Suna so su ɗauki ribar da aka samu domin su tallafa wa Ukraine. Akan wannan suka tattauna. Idan ba manta ba, a cikin shirye-shiryen da muka yi game da yaƙin Rasha da Ukraine, mun ambaci cewa ƙasashen Turai sun daskarar da kadarorin Rasha, ma'ana an riƙe kadarorinta, an rufe dukkan wani asusu ko mu ce wasu kadarori na Rasha waɗanda suke a yammacin Turai. Wanda an ce waɗannan kadarori na Rasha waɗanda aka daskar a ƙasashen Turai, idan aka tattaro su da ƙasashe daban-daban waɗanda gaba ɗaya ƙasashen suna ƙarƙashin tarayyar Turai ne. To idan aka haɗa waɗannan kadarori, kuɗin su ya kai kimanin euro biliyan 210, wanda a dalar Amurka ya kai kimanin wato dalar Amurka 225. To waɗannan kadarori an daskarar da su, ma'ana Rasha ba za ta iya amfani da su ba, amma su ƙasashen Turai suna juya su, suna amfana da su. Shi yasa suka ce ribar da suka samu daga waɗannan kadarori za su tallafa Ukraine domin ta sai makamai, domin ta sake gina biranen ta da Rasha ta rusa. An ce kuɗaɗen da aka cimma za a tallafa Ukraine ya kai dalar Amurka biliyan 50. Dalar Amurka kimanin biliyan 50, ba shakka ba a ƙananan kuɗaɗe ba ne ba za a tallafa Ukraine da shi daga kadarori, wato ribar kadarorin Rasha. Ana zargin cewa wannan ne fusata Rasha ta fara yin martani akan wasu manyan cibiyoyi na kasuwanci na Ukraine domin ta ƙara karya kadarin Ukraine ɗin. Wannan harin ɗaya ne daga cikin martani mai zafi wanda Rasha za ta iya yi game da abin da ainihin wato ko ake shirin yi mata. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, duka bayan wannan ta taɓarza, wasu rahotanni na cewa Putin ya fitar da sanarwa cewa a shirye yake Rasha ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine matuƙar an amshi sharɗa wanda Rasha ta zo da su. Sai dai abin tambaya shine, shin za a samu daidaito tsakanin Rasha da Ukraine bisa sharɗan da ita Rasha ta gindaya? Domin ku akwai saɓani tsakanin ɓangaren guda biyu. Sharɗan da aka watsi da su a birnin Istanbul wanda Rasha ta gindaya na tsagaita wuta tun a baya shine wato ko bawa Rasha dukkan yankuna da ta mamaye, tare da shi Zelensky ya amince ya ƙara koma ƙarƙashin ikon Rasha, ya fasa shiga ƙungiyar NATO. Wannan sharaɗi ne wanda sai da shi ne Rasha take ganin za ta ta tsagaita wuta, inda ita kuma Ukraine bata taɓa yadda ta amince da waɗannan sharaɗi ba. Ita ma nata sharaɗin shine Rasha ta janye tukunna daga cikin wato ko ƙasashen da ta mamaye, ta dawo mata da garuruwan da ta mamaye, in ya so sai a yi sulhu, sai a tsagaita wuta. To Rasha ta amince da wannan, kuma alamu kamar da nake ji a wasu rahotanni sun nuna cewa Ukraine ta fara sassautawa, tana duba yiwuwar ta amince da sharaɗin Rasha. A taƙaice dai Ukraine ta fara gajiya da wannan yaƙi, duk da irin ziga da balbalar da take samu da ƙasashe da ɗaurin gidan da ake mata, akwai yiwuwar za ta sassauta. Insha Allahu ta'ala, idan muka samu lokaci za mu shiri na musamman akan batun yarjejeniyar tsagaita wuta wacce ake sa ran za a yi tsakanin Rasha da Ukraine, wanda a yanzu haka an fara tattaunawa akan yiwuwar haka.
A sunana Profesa Kamilu Sani Fagge daga tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano.
Shi wannan yaƙi yanzu da ake fama da shi tsakanin Rasha da Ukraine, yaƙi ne wanda yake da ɗan dogon tarihi. A usuli dai Rasha, akwai tarayyar Rasha wacce Ukraine tana ciki, jiha ce a cikin Rasha. Sai har zuwa 1991 inda ita wannan tarayyar Rasha ta wargaje, sannan Ukraine ta samu cin gashin kanta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. To tun a wannan lokaci ita Amerika da ƙungiyarsu ta haɗin kai da Turawa, wato wacce ake kira North Atlantic Treaty Organization ko NATO a taƙaice, da ƙarƙashin jagorancin Amerika, ita ta ƙoƙari cewa sauran ƙasashe wanda da suke ko cikin Rasha ko kuma suke alaƙa da Rasha a tasu ƙungiyar, tana ƙoƙarin su jawo su cikin wannan ƙungiya tasu. To mutane da yawa, hatta su kansu Amerikawa masu faɗa aji, suna kiran gwamnatin Amerika cewa kada ta matsa ta shiga cikin ita wannan Ukraine, duk da ita an jawo wasu ƙasashen cewa Rasha ba za ta yadda da wannan ba. To wannan ta fuskar tsaro kenan. Sannan kuma abin da ya ƙara haddasa wannan rigima shine cewa ita Rasha tana da arzikin gas da mai. To sun sami yarjejeniya da ƙasar Jamus cewa za su yi wannan ciniki na gas. Ita kuma Amerika ba ta so wannan ya faru, domin ba ta son a samu alaƙa ta kud da kud tsakanin ita Rasha da ƙasashen yammacin Turai. To wannan hujja shi sa ita Amerika ta ƙara tunzuro batun wannan rigima ta Ukraine a cewa ta shiga NATO. Kuma sun yi zaton cewa ita Rasha ba za ta yi ɗauki matakin soja ba, za dai ta ja kamar yadda take gani wasu ƙasashe nata renanta da ko kuma na ƙungiyarta sun shiga NATO ɗin. To wannan abun shi yasa ita Rasha ta fito da ƙarfi ta shiga cewa ba ta yadda Ukraine ta koma ta shiga wannan abun ba. Dalili kuwa shine ga rashin jituwa da suke fama da abu. Ba za ta so ita Rasha a ce abokiyar hamayyata ta zo har kusa da ita ba, domin in ka kalli Ukraine, ƙasa ce wacce take kusa da Moscow, tsakaninta da Moscow duk bai fi kilomita 600 ba. Kuma idan ka dubi Rasha, kusan kashi 60 ko 70 na jama'arta suna wannan ɓangare. Shi sa Rasha ta aborance, ta ƙi yadda cewa a shigo mata kusa, domin abokiyar gabarta tana so ta matso kusa da yanda ba sai ta yi amfani da makamai masu cin dogon zango ba, za ta iya rukurkushe Rasha ko ta mata babban dameji, tun daga yawan mutanenta a wannan ɓangare idan Ukraine ta shiga abu. Sannan abu na uku da ya ƙara haifar da wannan rigingimu shine cewa a lokacin da Ukraine ta samu mulki, kusan tana da alaƙa ta kud da kud da ita da Rasha. Hatta gwamnatin da kafin wannan gwamnati ce wacce take da goyon bayan Rasha kuma tana da alaƙa da Rasha. Amma saboda munafurci da abin nan ɗin Amerika da ƙasashen Turai, aka kutukuta aka yi juyin mulki, aka hamɓarar da wannan gwamnati wacce take da alaƙa da Rasha, aka ɗora wannan 'yar kazzagin Amerika. Wannan shi ma ya ƙara aborantar da Rasha. Shi sa lokacin da aka akwai larduna guda biyu a cikin Ukraine wa'anda suke magana da Rashanci kuma suna da alaƙa da Rasha. Shi ya sa ita Rasha ɗin ta goyi da bayansu, suka ɓalle suka ce suna neman ƙasa tasu. Dalili kuwa shine a cikin Ukraine su ma an matsa musu, harshen Rashanci suke magana. Gwamnatin da ta hau yanzu ta soke batun magana da harshen Rashanci domin 'yan Rasha ne, ta yi magana ta soke wannan, kuma ga abin da gwamnatin ta yi. To duk wannan shi yasa ita kanta Rasha ta goyi da bayan su balle su samu gashin kansu. Wannan bai yi tasiri ba, bai rage karsashin ita Ukraine ta yi ƙoƙari ta shiga NATO ba. To wannan matsa da ta kusa shi ya kawo firgici ita Rasha ta farma Ukraine. Shi sa ma ake ganin cewa wannan yaƙi na Ukraine, wanda za su iya ƙare shi cikin sauƙi su ne ita Amerika. Ba wai ana nufin ta shiga ta faɗa ba, a'a, idan ta nuna damuwarta da matsin lambar cewa Ukraine sai ta shiga NATO ɗin nan, to idan aka janye wannan, Rasha ba za ta yi, dole yaƙin ya rufa, domin daman buri da manufar ita Rasha kenan cewa kada Ukraine ta shiga cikin wannan ƙungiya ta haɗin Turai. To wannan rikici, duk da mutane muna ganin shi cewa abu ne mai nisa tsakaninmu nan da Rasha ko kuma tsakanin wasu ƙasashe da Rasha, abu ne mai nisa, amma ya zai yi tasiri a ƙasashen ma da babu ruwansu. Ta misali, ta fuskar harkar tattalin arziki, zai shafi tattalin arzikinmu, domin kasuwar duniya a yanzu abu ce wadda komin ƙanƙantar rigima zai sa kasuwar ta rikirkice. To idan kasuwar ta rikirkice, yadda muka ta'allaka a kan kasuwar duniya, muka ta'allaka a kan ƙasashen yammacin Turai, idan kasuwarsu ta rikirkice, to mu ma abin zai shafe mu. Kamar yadda muka gani a baya, idan darajar dala ta ƙaru, za ka ga abin ya shafe mu. Idan kasuwar duniya ta faɗi, zai shafe mu, domin mun ta'allaka ne a wajen ciniki na ƙasa da ƙasashen waje. Wannan zai kawo mana wannan tasiri. Sannan kuma abu ne mai hatsarin gaske, domin ba a san iya inda rigimar za ta ƙare ba. Duk da ana shakkar cewa manyan ƙasashen nan da Amerika da Rasha za su yi amfani da makamin ƙare dangi, amma irin makaman da suke da shi da abu da tasirinsu ba kawai a Ukraine zai yi ba. Idan aka yi amfani da wanda ake amfani da su, aka ci gaba da amfani da su, za su yi tasiri a yanayin duniya ma baki ɗaya. Misali, irin lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu da Amerika ta jefa bom a Hiroshima da Nagasaki, yanzu gashi fiye da shekara kusan 60 da wani abu ko 70, har yanzu wannan ana aihuwar 'ya'ya wa'anda gyauran abun wannan ya shafe su. Kaga wani ɓangaren shi a gutsire, wani abu. To kuma bare a yanzu yanayin duniya inda duniyar ta haɗe ta dunkule baki ɗaya guri ɗaya, don haka irin wannan yaƙi zai iya kawo tasiri da yawa a ƙasashe masu tasowa na nesa ko na kusa.